Bismillah, salatu wassalamu ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Ina tare da masoyina, aminina, malamina, a Sheikh Abdul Muttalib Gusau. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga mu a Kano, akramakallah, wanda siya za mu yi?
Ta da ce gari ba. Bismillahir rahmanir rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah ta'ala a cikin minti 2 ko 3 zan takaita nasihata. Wata babban abin da zan ja hankalin yan uwa akai shine soyayya saboda Allah.
Insha Allah.
Soyayya saboda Allah babu abin da ya kai ta alkhairi. Kamar yadda Abu Idris al-Khawlani yake gaya ma yan uwa cewa duk wanda ka gan shi a gabascin duniya, in zai je yammacin duniya, ka gaya mai cewa in ya ga ahli sunna a yammacin duniya, to ya gaya musu ina musu sallama ta addinin musulunci. Haka kuma Imam, ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Umar, yayin da wasu bayan Allah suka kawo mai ziyara ya gansu, sai a rana ya fara ganin su, amma ya ce ma ɗaya daga cikin sai ce, "Wallahi kai kana so na." Almajiran suka ce, "To kai ina ka taɓa ganin shi malam, balle ka ce yana son kai?" Ce, "Allah ya sanya mun son shi a cikin zuciyata, shi ma na ga cewa alama yana sona." Saboda sunnar Allah subhanahu wataala ce idan yana son ka zai sanya ma mutanen duniya soyayyarka a cikin zukatansu. To a duniya babu abin da ya kai soyayya saboda Allah, saboda ita kaɗai ce take wanzuwa, ita ce take tabbatuwa, amma dukkan dangi da yan uwa suna karewa. Dukkaninmu yanzu duk wanda zai tsaya ma kansa adalci, idan ya ƙirga kakansa na biyar, ba wanda zai san shi a karamar kallah. In an ce yanzu mutum ya faɗi danginsa na biyar da suke sama, kaka na huɗu, na biyar, da yan uwa da suka rayu wani lokacin, kowa ya ƙare. Da haka danginka ma ba su san ka ba. Amma in kai abu saboda Allah, ka bar legacy na Allah da Annabi, to kowa zai zo bayan ƙasa yana yabanka. Shi yasa ake cewa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, bai bar ɗa ba, amma ya bar al'ummar da take mai addu'a sama da waɗanda suka bar 'ya'ya. Wanda suka bar 'ya'ya a lokacin Ibn Taymiyyah yanzu duk babu su, da zuri'a su duk ba san da kakanninsu ba, da haka sun ƙare. Amma tun da ya bar addini, ya bar ilimi, ya hidimta ma a musulunci, yanzu babu ran da za a waye gari rana ta fito ta faɗi ba a ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, a ce rahimahullahu ba. Haka ga su Imam Malik, Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, manya-manyan malamai magabata da suka gabata, kowa ranar Allah na fitowa a ce masa rahimahullahu ta'ala. Ba komai kawo wannan ba sai dai soyayya ta Allah da Annabi, soyayya ta musulunci, barin abu wanda zai zama cewa ko bayan mutuwarka za a faɗi wannan alkhairin, za a yabe ka da shi, za a kuma ga girman wannan abin da ka bari a bayan ƙasa. To wannan nake jan hankalin 'yan uwa musulmi da cewa mu so junanmu saboda Allah, mu yi abu saboda Allah, mu yi abu domin neman yardar Allah, mu kuma bar bayan mu ta zama mai kyau wanda za mu samu yardar Allah subhanahu wataala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akramakallah, wannan nasiha da kai, ina son cinka, ni ma ina son ka dan Allah.
Ahabbakum Allah allazi ahbabtana fi, Sheikh Muhammad. Ai kai za mu wannan addu'a, kai da ka taso daga Turai ka kawo mana ziyara Najeriya. Ai kai za mu wannan addu'a. Insha Allah ta'ala kuma za mu zo Turai da Sheikh Abdullah bi idnillahi ta'ala za mu Alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.